Assalamu alaikum. Akwai wanda suka turo tambaya akan wannan zaɓe da aka yi na New York, a inda shi Zohran Mamdani ya samu ya lashe wannan zaɓe. A tambayan su shine suna mamaki yadda shi Zohran Mamdani a matsayinsa na Musulmi ya lashe zaɓen babban birnin America. Wannan abu ya ba su mamaki, a inda suka riƙa tambaya na ya haka, kuma wato wani hanya ya bi har ya samu ya lashe wannan zaɓe a gashi a America, wanda su a ganin su a America tana adawa da Musulunci da sauransu. So muna yawan faɗa, ita America wato interest ɗinta guda uku ne manya, wanda yake akwai economic interest, akwai political interest, akwai military interest. Wato muradu na siyasar duniya, muradu na tattalin arziki da kuma muradu na ƙarfin soja. Wannan su ne interest ɗin America duk duniya. Addini, America bata damu da addini ba sosai. Wannan mun sha faɗa. Duk wani abu da kaga America tana yi, wato ko ta kawo addini ciki, to akwai abin take so ta cimma, amma ba wai ainihin addinin ba ne. Akwai abin take sana iya amfani da addini wajen cimma wani political interest ɗinta, wajen wani economic interest ɗinta, wajen wani military interest ɗinta a duniya. It's all about strategic interest. Ina yawan muku magana akan strategic interest. A strategic interest ai ya kasu kashi-kashi. Akwai economic interest is strategic, political interest is strategic, military interest is strategic, but other interests can be used to achieve these three. Duk duniya, duk ƙasashen duniya suna da wannan interest ɗin guda uku: America, Rasha, China da sauransu. To ita America tana iya tana ko da ta zo take cewa za ta zo ta defending Kristoci, waye waye. If you look at it deep, ai ba wai ainihin wai ta a'a, akwai wani interest suke to. It's all about power game. It's all about akwai interest ɗinta da take so ta cimma using wannan ɗin. Ai abin da ya faru shine a ranar Juma'a da zai tafi hutu a Florida, shi Donald Trump ɗin yana bidiyo talabijin ya kallo na Fox TV, wanda yake shine gidan jaridan da ya fi kallo, gidan talabijin ɗin da ya fi kallo, Fox News, a inda ya ga ana wa documentary akan ta'addanci a West Africa, inda aka nuno Nigeria, aka nuno abubuwan da suka faru a Benue da sauransu. A lokacin ya juya ya ce, "Har yanzu ashe kaza kaza ne, a abinci ko me yake faruwa?" Daga nan kawai tweeting a wayarsa ya ce akwai existential threat na Kiristoci a Nigeria. Saboda haka kafin ka ce wani abu ya kaga mata CPC, kafin ka ce wani abu a daga a cikin jirgi ya kalli wannan news din kawai ya fara wannan abubuwan da sauransu, so don ya cimma wani abu. So wannan ba abu mamaki ba ne don Zohran Mamdani ya lashe zaɓen wato babban birnin America. Akwai sauransu da yawa. Akwai kwanan nan akwai Ghazala Hashmi, ita ma ta lashe zaɓen lieutenant governor na Virginia, lieutenant governor na Virginia, wanda yake daga nan za ta iya zama gwamna, musulma ce. Akwai irin su, akwai manyan-manyan musulmai wanda ke suna riƙe da mukami kuma na siyasa wanda aka yi zaɓe. Akwai irin su Ilhan Abdallah Umar, wanda ke ita ce take yar majalisa ce, babbar yar majalisa, kuna yawan ganin ta tana yawan caccakan Donald Trump, kuma abin da za mata. Yar gudun hijira ce daga Somalia, ta zo a 1995, suka shigo da iyayenta, har ta shiga makaranta, ta waye, ta zo ta fito zaɓe. Ita Ilhan Abdallah Umar za ku ganta, ita take wakiltan Minnesota. Akwai irin su Rashida Tlaib. Rashida Tlaib ita yar gudun hijira ne daga Palestine, ita ma ta zo ta zauna a America, suka karatu, suka yi waye, su ma ta fito takara da sauransu, wanda take wakiltar Michigan. Ta take wakiltar Michigan, 'yan majalisa, ita ma za ku ji ta tana yawan caccaka, duk 'yan Democrat ne da sauransu. Akwai irin su Latifa Simon. Akwai wanda ainihin sun sai, akwai wanda kuma suka musulunta, kuma duk suna fito takara ana zaɓen su. A zamanin Joe Biden an samu musulmai wanda suke aiki presidential advisors guda 12 a zamanin Joe Biden. So kamar nake muka yawan faɗa, wato Musulunci a America ba wai tana fuskantar wani barazana ba ne. So da a nan za ka fahimta duk wani abu da kaga America tana yi a waje, ha to su waye manyan ƙawayen America ma? Ba ƙasashen musulmi, ƙasar Saudi Arabia ta taɓa matsa mata akan addini, ko su Qatar, akan Qatar America sai ta tafi yaƙi da wata ƙasa akan Qatar, kuma ƙasa ne da musulmi 100%. So abin da muke gaya muku kenan, America ta mara wa Muhammadu Buhari baya ya ci zaɓe, ta ruguza Jonathan. Ƙarara ta nuna ma Jonathan kada ya sake ma ya ce zai zata zarce. Buhari ta mara baya.
Saboda Buhari nata ne, su suka train ɗin Buhari, veteran abin nan product ne na American War College. An tafi an kai ƙara on 2014, su shugaban ƙasa ɗin da mai ci, su Tinubu da waye, sun kai ƙara, sun ce akwai insecurity a Nigeria da sauransu, a inda aka amfani da wannan dama ɗin aka ruguza Jonathan da sauransu, wanda aka zo America ta sa baki ta lokacin Barack Obama. Ta abubuwan da suke faruwa kenan. So dan ita wai da kun ga shi wannan ya ci zaɓe, ga su irin su Ghazala Hashimi, ga irin su Ilham Abdullah Umar, ga irin su Latifa Simon, ga irin su ita Rashida ba da bayan irin su presidential advisors da sauransu. America, musulunci America yaɗuwa ma yake yi. A statistics, a ƙididdiga ya nuna cewa Islam ita ce the fastest growing religion in America. Ƙasashen da suke da yawan musulmai akwai Michigan. A kaso musulman Michigan a kaso 100 sun constituting kaso 55. Jihar America da musulmai suka ɗau kaso 55 musulmai. Akwai yawan musulman America sun fi miliyan 10. Kuma kowace jiha a America 54, kowace jiha akwai musulmai. Jihar da suka fi yawan musulmai su ne su Michigan, su ne su Illinois, New Jersey, Virginia, su Dakota, su Iowa, su New York ɗin inda shi Zohran Mamdani ya ci zaɓe, wanda ke kaso 40 na New York musulmai ne. Akwai Yahudawa, akwai Kristoci, akwai waye-waye. So su yawanci ba akan muna yawan faɗa siyasar duniya, addini yana ciki, amma ba shi ne muhimmi ba a siyasar duniya. Siyasar duniya is about siyasar ƙarfin iko, tattalin arziki, ƙarfin soja. Wannan shine siyasa ko ina ka je, Iran, Saudi Arabia, ko kowanne wannan yake so a achieving, kuma zai amfani da dukkan wani dama don ya achieving wannan abu. So wannan abu da yake faruwa kenan. So abin mamaki ba ne don kaga wasu ma ba su san cewa watakila with this fact ba san cewa a America akwai national mosque a America, kamar yadda muke da national mosque a Nigeria, a Abuja. Akwai national mosque a America wanda take Washington DC, Masjid Muhammad. Find out about Masjid Muhammad, national mosque ne na America a Washington DC, a kusa da fadar shugaban kasa. Ana da national mosque. Akwai manyan masallatai kamar irin su Islamic Center of America da ke nan a Michigan. Islamic Center of America da ke Michigan babban masallaci ne da a 1963 aka kafa ta. National Mosque kuma a 19 akwai masallatai wajen su Iowa, su Dakota a 1930. National ga Islamic Center da ke Washington DC, Islamic Center da ke Michigan, ga sunan. So wannan ba abin mamaki ba ne. Shi yasa muke yawan gaya mutane su fahimci siyasar duniya. Idan ka fahimci siyasar duniya, za ka fahimci yadda abubuwa suke. So kamar yanzu ita Michigan ɗin, kamar da na gaya muku, akwai bidiyon da na yi a inda na ce musulmi ɗan Shi'a, wasu suke ga me yasa ba sa, me yasa na sa kalma. To ai abin da so in nuna a nan, ka duba adawa da ake yi da Iran da America, ƙasar Shi'a, amma kuma ga ɗan Shi'a ya zama gwamna a ita America. So za ka ga cewa it's not about the religion, but it's about the political interest. Ko wannan abu da America take a Iran, ai it's not about religion, it's about interest na strategy. America, Iran tana tasowa, bari a dakushe ta, tana so ta mallaki makamal. It's all about that. Ya kamata mutane su riƙa fahimtar haka. So yanzu a Michigan, kaso 55 na Michigan musulmai ne, kuma a kaso 55 ɗin kusan kaso 30 da wani abu Shiite Muslim ne, suna zaune a cikin Michigan, kuma sun taimaka wajen zaɓen shi Donald Trump. Ai kun ga lokacin da ke zaɓe ya tafi Michigan ya yi zaɓe, shugaban musulmai na ƙasar Michigan ya fito ya mara mai baya, a inda ya ce da Allah a taimaka a kawo matsala, a saurin matsalar ɗin Palestine. So wannan abu da ke faruwa kenan. Wato ya kamata a riƙa fahimtar ita siyasar duniya. Ita siyasar duniya haka take, ana amfani da duk wata dama da sauransu. Kamar yadda muka ce, walwalan musulmai ma a America, musulmai ba su da walwala a China kamar da suke da walwala a America. Wannan mun sani, kowa ya san da wannan. Su China ma kame musulmai suke yi a garkame da sauransu, wanda ke mun sani duk akwai wannan violation na Muslim right a China da sauransu, wanda ke a America ma ba sa fuskanta. So wanda America ba ruwanta da wani addini da wani waye. Wannan zuwa Najeriya ta ba kan addinin Christianity. So Christian ma ya kamata su fahimci haka, za su iya zuwa.